Zanga-zangar da dubban al'ummomi a jamhuriyar Nijar ke yi ta korar dakarun sojojin Faransa daga jamhuriyar Nijar ta shiga rana ta uku. A ƙasar Nijar ana dai sa ran ƙarin zanga-zanga a birnin Yamai game da neman dakarun sojojin Faransa su fice daga Nijar. A jiya Asabar ne dubban mutane suka yi gangami a wajen sansanin sojojin ƙasar Faransa da ke birnin Yamai. Akwai dakarun Faransa dai aƙalla 1,500 a Nijar waɗanda aka girke su da sunan cewar suna yaƙi da masu iƙirarin jihadi a yankin Sahel. Dangantaka tsakanin Nijar da tsohuwar uwargijiyarta ta ƙara tsami tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi wa shugaba Mohamed Bazoum a watan Yuli da ya wuce. A ranar Juma'a ne dai shugaban sojin Nijar ya soki matakin ƙin amincewa da gwamnatin da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya yi, inda Emmanuel Macron yake cewa kullum suna magana da Mohamed Bazoum ta wayar tarho. Duk da dai Emmanuel Macron bai bayyana irin maganganun da suke yi da Mohamed Bazoum ba, sai dai ya ce sojojin Faransa ba za su fice daga Nijar ba sai dai in Bazoum Mohamed ne ya ce su fita daga jamhuriyar Nijar ɗin. Kasancewar har yanzu su Mohamed Bazoum suka sani a matsayin shugaban ƙasar Nijar ba Abdurrahman Tchiani ba. Wannan kalamai dai ya ɓata wa Abdurrahman Tchiani rai, inda ya umarci da Faransa ta kwashe dakarun sojojinta daga ƙasar. Sannan ya ba wa jakadan Faransa da ke zaune a Nijar umarnin gaggawa da shi ma ya tattara inasa inasa ya fice daga jamhuriyar Nijar ɗin. Lamarin da ya haifar da cece-kuce tsakanin Faransa da Nijar, inda Emmanuel Macron ya maida wa Abdurrahman Tchiani da martanin cewar babu inda jakadan zai fita, yana nan a Nijar, ba zai fita daga Nijar ɗin ba tunda ba Abdurrahman ne zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Nijar ɗin ba. A idon ƙasar Faransa har gobe Mohamed Bazoum shine zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Nijar a cewar Emmanuel Macron. Sai dai masana harkar siyasa da masu fashin baƙi sun bayyana wannan kalami na Emmanuel Macron a matsayin takalar faɗa wanda yake son yin amfani da sojojin ƙasarsa da ke Nijar domin ya kai wa Abdurrahman Tchiani hari su kuma kuɓutar da Mohamed Bazoum, sannan su yi duk mai yiwuwa wajen ganin sun mayar da shi kan madafun iko. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya zaunar da ƙasashenmu lafiya, ya haɗa kawunanmu, ya kuma ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin. Idan wannan shine karonku na farko, muna roƙo da ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa.